Allah, abin da ta faɗi gaskiya ne kuma bai isan su din, to ba laifi bane ta ɗauka ta ƙara. Amma kuma shi mijin ya kamata ya tsoron Allah. Wallahi azim, ina ganin in mutum ya san fadla, ya san daraja, ya san fifiko na ciyar da iyali, to wallahi ba zai ma iyalin sa rowa ba, ba zai ma iyalin sa rowa. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a cikin hadisin zan yi kwatin cewa, wato amin, Malama Rabia ta ce albasu iko, amin. Allah ya baku wanda in kina cewa ba ni zai buɗe hannu ya ce ɗiba, ba in ya ɗauko ba sai ya ƙirga ba. A sun ce to amin, amin ɗin na. Don haka wato hadisin yana cewa, daga cikin hadisin, wato abin da ka ciyar, zahab ko dinare ko azurfa da ka ciyar da shi, ka ciyar ma iyalinka da shi, ya fi alkhairi, ya fi lada, ya fi girman lada akan wato zahab ɗin da ka ciyar ko dinarin da ka ciyar a wajen yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Bi ma'ana, ka ɗauki dukiyar ka ciyar wajen ɗaukaka addinin Allah, da kuma dukiyar da ka ciyar wa ka ba iyalinka suka ci, wanda ka ba iyalinka ya fi zama alkhairi akan wanda ka ciyar saboda ɗaukaka addinin Allah. To anya mutum wanda yake ma iyalinsa mako ya san wannan hadisi, ya san wannan hadisi. Lukuma ɗaya, duk loma guda ɗaya ka bata ta ci, lada za ka samu. Saboda haka ba wai kana ciyar da su, kana kamar kawai kana ciyar da su kawai a banza ne, ai kana zuwa kana nemo wa dama, dole ka nemo ai. Ai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, dole ka je ka nemo, kai Allah ya daura ma. So amma kuma sai Allah da gaske rahamarsa bai sanya kayi kamar wai kayi aikin banza bane, a'a, kayi ne kuma Allah subhanahu wataala ya baka lada. Kai Allah subhanahu wataala ya baka lada. Allahu a'lam. Na tambaya da gaba.
Mai tambaya, malam, Allah, menene hukuncin shan azumi mai ciki?
To, me hukuncin shan azumi mai ciki? A nan wurin, a ƙarƙashin ayan cewa wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, mutumin da ya kasance mara lafiya ne ko kuma yana kan hanya, zai iya shan azumi bayan sallah ya rama. A nan wajen malamai sun yi magana akan mai ciki, menene abin da zai hana ta yin azumi? Hakika akwai mai ciki, cikin da ya kai matsayin da in ta ce za ta yi azumi, za ta ji tsoron wato abin da ita zai iya samunta. Idan ya kasance abin da zai hana ta yin azumi, tana jin tsoron in ta yi azumin nan akwai matsala, tana jin tsoron akan kanta ne, ba wai abin da ke cikinta ba. Saboda rashin yin azumin kai tsaye ba dole ne ya cutar da abin da ke cikinta ba, dan abin da ke cikinta yana ci daga abin da take ci, amma kuma cikakken lafiyarta kuma shine lafiyar abin da take ɗauke da shi. Saboda haka idan ya kasance tana jin tsoron hakan zai taɓa mata lafiyarta, kuma idan ya taɓa mata lafiyarta zai taɓa lafiyar abin da ke cikinta, to za ta iya, ba za ta iya ba kai tsaye, ba za ta iya ba. Azumin nan dai in an ce ki sha, ba wai kamar sallah bane an ce kawai shi kenan ba za ki rama ba, ko kin sha kai za ki rama. Saboda kamar tunanin mace za ta ƙi, ko da za ta ce a bar kawai tun da dama ne ba zan iya yi ba. Eh, in ba za ki iya yi ba shi kenan wani abu ne daban. Wata kuma za ta ce ai za ta iya yi din, amma ne kai wallahi ba za ta yi ba saboda wannan ranar da ake ciki, bari ta bari ma sai lokacin sanyi sannan zai tana gara basa take nema ita, za ta tana so ta ci bilis. Saboda haka irin wannan haka bai dace ba. Ya kasance dalilin rashin yin azumin lalle ya kai dalili, ko kuma a'a, wato da a asibiti ne likita ne ya faɗa mata cewa in kika yi azumi akwai matsala. To a wannan lokacin kuma in ta yi azumin, to ba ta ma saba ma Allah. In har likita ya tabbatar da cewa in kika yi azumin nan akwai damuwa ga lafiyanki, ga lafiyan yara, to a wannan lokacin in ta yi azumin kuma, to ta ma saba, bai kamata ta yi azumin ba. Saboda mene? Saboda mene? Za ta iya jefa kanta zuwa halaka. Allah kuma subhanahu wataala ta mene? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa halaka. Allahu a'lam. Na'am.
Tambaya na gaba take cewa, ta ƙarshe take cewa, malam, menene hukuncin masu shafe-shafe domin su gyara fuskarsu? Wane jan hankali malam za a yi mana da irinsu?
Hukuncin masu shafe-shafe domin su gyara fuskarsu. To, gyara fuska ya kashi kashi. Akwai gyara fuska ne kila gyara ta gyara fuskar ne saboda halittar da aka yi mata bai mata ba, tana so ta gyara.